Shi ya sumbace shi har ya shafa masa turare kuma ya masa bankwana bankwana mai kyau. Shi ya tare Hassanul Basri ya ce masa, kai ya Aba Sa'id, ya ce wallahi fa abinda na sani, Hajjaj ibn Yusuf bai kira ka ba face don ya kashe ka. Wai ina so in tambaye ka, lokacin da ka shiga cikin fadarsa me ka faɗa, me ka gaya masa wanda ka samu aminci a wajen shi? Hassanul Basri shi ya ce abinda na faɗa cewa na ya zal izzatu allati la turam war ruknu alladhi la yudam ya waliyyi inda ni'mati wa maladhi inda kurbati ya hayyu ya qayyum. Yace shi da na yabi Allah da wayannan kalmomi, a ƙarshe shi nace ya Allah ina roƙonka ij'al niqmatal hujjaj, ka sanya azaban da hujjaj ke sanya mini, azaban da Hajjaj bin Yusuf yake so ya min, Allah ka sa ya zame mini bardan sanyi wa salaman da aminci, kama ja'altan nar, Allah kamar yadda ka sa wuta ta zamo bardan sanyi wa salaman da aminci ala Ibrahim, ga annabinka Ibrahim alaihi salam. Yace fa subhana muqallibal qulub. Yace wannan ita ce addu'an da na karanta. Ka dubi zukatan masu riko da Allah. To me yasa mu a yau? Me yasa mu a yau matsaloli da yawa da suke damun mu, matsalolin tsaro, matsalolin yunwa, matsalolin talauci, matsalolin tsadan rayuwa, ga sunan dama matsala, hagu matsala, gaba matsala, ba shi me yasa muke kwankwasa kofofin bayi halittun Allah, mu mance ƙofar Allah subhanahu wataala wadda ba a rufe ta har abada? Dan adam in saboda ya ji haushinka ko takaicinka zai iya rufe maka wata ƙofa, shi Allah da ya halicce ka har abada ba zai taɓa rufe maka ƙofa ba saboda ƙaunar da yake maka. Kuma Allah nan shine wanda la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake gagaran Allah a cikin sammai ko a cikin ƙasai. Don haka Allah shi yafi cancantan a dogara a gare shi, Allah shi yafi cancantan a roƙen shi, Allah shi yafi cancantan a nemi tsaro a wajensa. Shi Allah shi biya buƙatu ya kuma tsare bayansa daga duk abin da suke neman tsari daga gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu a cikin addininmu, ya tsare mu a cikin rayuwarmu, sannan ya tsare mu a cikin mutuncinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunmu na alkhairi ga baki ɗaya Allah ya biya mana, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyarmu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, ya Allah ka san abin da suke fama da shi, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka ƙara musu. Marigayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahma, ka gafarta musu zunubansu, ka sa aljanna ce makomansu. In namu lokaci yayi, ya Allah mu ma ka samu cika da imani. Wannan ƙasa tamu ta Nijar, ya Allah, da iyakokinta kowane ɓangare, ya Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka tsare wannan ƙasar daga dukkan fitintunu. Allah ka tsare wannan ƙasar daga duk masu nufinta da sharri, ko a ciki ko a waje. Ya Allah duk inda suke bayinka ne, ragamar rayuwarsu a hannunka take, da izininka suke tunani, ya Allah da izininka suke zartarwa. Allah duk wanda yake nufin wannan ƙasar da musiba ko sharri, ya Allah, ya Allah, ya Allah muna sanya shi tsakaninmu da kai. Ya Allah muna sanya ka tsakaninmu da shi. Allah ka yi mana kariya da sharrinsa, Allah ka yi mana kariya da musibarsa. Ya Allah muna roƙonka don girman zatinka, Allah, Allah ka martaba wannan ƙasa, Allah ka ɗaukaka wannan ƙasa. Ya Allah ka buɗe mana ƙofofin arziki daga sama, Allah ka buɗe mana ƙofofin arziki daga ƙarƙashin ƙasa. Allah ka wadata mu daga dogaro ga wanda ba kai ba. Ya Allah babu mai ciyarwa she kai, ya Allah babu mai wadatarwa she kai, ya Allah babu mai tufatarwa she kai. Ya Allah a wajenka muke nema, ya Allah ka bamu. Waɗanda suka hana mana, ya Allah ka nuna musu ka bamu. Allah muna roƙonka, muna tawassali da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi a nan, ya Allah ka santa, ya Allah ka biya masa. Wanda yake ɗauke da tasharri, Allah ka musanya masa tasharrin nan, ka bashi mafi alkhairi. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda 'alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا استودعناك آباءنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وذوي أرحامنا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا.